Labarun duniya, da farko ga muhimman kanunsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci da a gudanar da bincike a kan kisan da aka yi wa aƙalla mutum 2,000 a Tanzania. Shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci shugaban Isra'ila da ya yi wa Firaministan ƙasar afuwa bisa zargin cin hanci da rashawa. Ministan Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa sojan da ya yi masa karan tsaye a yayin lokacin da ke ƙoƙarin tantance wani fili da ake taƙaddama a kansa ya ci masa mutunci. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci shugaban Isra'ila da ya yi wa Firaministan ƙasar afuwa bisa zarginsa da karɓar cin hanci da rashawa daga wasu ministocin ƙasar. A wani jawabi da ya gudanar a fadar White House jim kaɗan bayan da shugaban Firaministan Isra'ilan ya kai masa ziyarar aiki, ya bayyana cewa za su gana da shugaban ƙasar Isra'ila don ganin an janye tuhume-tuhumen da ake yi masa a gaban kotu. Idan ba a manta ba, shekaru 3 Firaministan Isra'ila ke fuskantar tuhume-tuhumen cin hanci da rashawa wanda ya kawo ƙarshen gwamnatinsa a wancan lokaci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a gudanar da bincike kan kisan aƙalla mutum 2,000 da aka yi a Tanzania a zaɓen da ya gabata. A makonnin da suka gabata, shugabar ƙasar Samia Suluhu Hassan ta bayyana cewa an gudanar da zaɓe babu maguɗi a ciki, wanda ta bayyana cewa za ta ci gaba da tattaunawa domin ganin an daidaita al'amura a cikin ƙasar. Ana dai ta ci gaba da samun cece-kuce tsakanin 'yan adawa da shugabar ƙasar tun biyo bayan gudanar da zaɓen da ya gabata a makonnin da suka gabata. Ƙarshen labaran.